أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen bidiyo tsokaci zan yi dangane da wani bidiyo da ya bayyana daga ɗaya daga cikin malumanmu daga jihar Kano, wanda yake ba da nasiha ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shi malam ɗin na ɗaya, wanda yana ba da nasiha cewa ba tsarin ahalin suna ba ne yin fito na fito da gwamnati. So wannan jawabi muna so mu clarifying ɗinsa tare da girmamawa da darajawa ga shi malam da ya ba da nasiha. Na farko, ƙungiyar Izala ba ta da alaƙa da fito na fito da gwamnati, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Abinda ya faru wanda shi malam ɗin yake gina bayaninsa a kai, ranar 20 ga wannan wata na uku, wanda shi ne ya kama ranar Juma'a wancan, wanda Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir bayan ya yi sallan Juma'a ya dawo gida, an yi hira da shi, wanda a cikin wannan hiran yake bayanin cewa ba wani ɗan sanda ko soja da ya isa ya hana shi yin sallah. Kuma wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce, domin a dokance haka kawai don ɗan sanda yana gadara yana da uniform, ko soja yana gadaran shi soja ne yana da uniform, haka kawai bai isa ya zo ya hana ka yancin addininka da constitution na Najeriya ya baka dama da yancin ka yi ba. Da haka a wannan lokacin malam ya yi wannan maganan, gwamnati ba ta yi doka ba, jihar Filato ba ta yi dokan hana taruwan jama'a da sunan yin ibada ba. Da haka malam yake ƙarfafa bayaninsa, ba wani ɗan sanda da zai zo haka kawai ya hana su yin ibada. To amma idan wata maslaha ta taso wanda gwamnati a hukumance ta fitar da bayani, ta sanya su law enforcement agencies, su 'yan sanda ko sojoji ko abin da ya kama da wannan, cewa su je su tabbatar an bi doka, to wannan a hukumance aka bayar, in suka zo suna da damar su dakatar da mutum akan wani abu da ya sa a gaba. Ko da da gwamnati tana da, wato ko da yake yana da wannan damar constitutionally, to amma wannan wata maslaha ce sai gwamnati ta zo ta ce a dakatar. To a lokacin gwamnati din ba ta dakatar ba, da haka maganar malam ba jayayya ba ne da gwamnati. Sannan wannan Juma'a ta shekaran jiya, 27 ga watan uku 2020, wanda malam ya yi nasiha kuma ya gabatar da sallan Juma'a a masallacin 'yan taya, wanda gwamnatin jihar Filato har yanzu bata hana sallah ba. Hasali ma gwamnati ta turo wakilai da sakataren gwamnati da kwamishinan sufuri da ciyaman na karamar hukumar Jos North zuwa ga shi malam ɗin da a tabbatar masa da cewa fa gwamnati bata hana yin addini ba, bata hana yin sallah a masallaci na Juma'a ba. Wanda kafin Juma'a ɗin wasu sojoji sun zo suna ta bayanin cewa kar kowa ya je sallah, kar kowa ya je sallah. Sai malam ya sake kira dan ya tabbatar, wato in ba don biyayya gwamnatin ba, kaga dan neman zaman lafiya, shi yasa malam ɗin a lokacin ya sake kiran gidan gwamnati dan ya tabbatar da abin da ake faɗi, cewa da gaske an hana sallar ne ko yaya. Gwamna ya sake turo sakataren gwamnati ya ce a'a, shi bai hana sallah ba. To saboda haka ban san me yasa ba ake ganin laifin shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da ya je yayi sallan Juma'a, bayan a wannan ranan a jihohi da dama da ba a hana sallan Juma'a ba sun gudanar da sallan su. To ban san menene kuma da ya kawo maganan cewa ƙungiyar Izala wato ba a fito na fito da gwamnati ba, kuma ake nasiha ga shi malam ɗin. Da haka in ba a fahimci abin da ya faru ba ne, yana da kyau a bibi bayani in detail don a bi abu akan tsari. Da haka ƙungiya ce wanda take tafiyar da abubuwanta akan tsari. Shi yasa gwamnatoci daban-daban sun sha turo da lamban yabo da godiya ga ofishin ƙungiyar Izala da ke nan headquarter ta a birnin Jos, irin yadda suke yabawa da ladabi da biyayya da tsare-tsaren wannan ƙungiya da yadda suke ba wa gwamnati haɗin kai. Kuma ƙungiya ce wanda ta san damanta da 'yancinta da take da shi a hukumance a kundin tsarin mulkin Najeriya. Dangane da matsalan coronavirus kuma, wannan kowa yana da fahimtarsa. Za ka shi malam da ya tashi ya bayani ya ce fahimtarsa ce wannan, da shi da masu irin fahimta irin tasa, amma bai hana kowa ya yi nashi fahimtar ba. Da haka ba wani dalili da wani zai zo ya ce lallai sai malam ya bi fahimtarsa ko sai lallai ya yarda da shi abin da ya yarda da shi.
Ƙasa ce wanda aka ba wa kowa daman, yana da dama ya faɗi ra'ayinsa da fahimtarsa, kuma shi ma malam ya ce bai hana kowa ya yi fahimtarsa kuma ya faɗi fahimtarsa ba. Saboda haka me yasa shi za a yi ƙoƙarin a dakatar da nashi fahimtar bayan sauran suna faɗar ra'ayoyinsu da fahimtarsu, wanda kuma yake ba wahayi su ma aka musu daga Allah cewa ga haƙiƙanin abin yadda yake ba? Saboda haka har yanzu wannan abubuwa ana tafiya ne akan zato da tsammani. Kuma a wannan ƙasa tamu abu ne mai sauƙi, bai zama annoba da za ta da hankali ba, don bai kai kwalara ba, bai kai amai da gudawa ba, bai kai sankarau ba da sauran annoba da suka faru wanda cikin ƙanƙanin lokaci ake mutuwa. Amma tun daga faruwar wannan abun har zuwa yanzu mutum ɗaya ne aka ce ya mutu a Najeriya. Dama yana fama da ciwon kansa, kuma ya je waje ya dawo, aka ce ya mutu, ya haɗu da wannan ciwon kuma. Haka ya tarar da wani ciwon ne ya mutu, Allah ne ya san dalilin mutuwarsa. Don haka ba abu ba ne da ya kai a tada hankali. Haka muna wannan bayanin ne da a fahimci jawabin da shi Imam Ahlus Sunna ya yi, kar a yi mata mummunan fahimta, a yi tsammanin cewa ƙungiyar Izala tana da wani alaƙa ta kusa ko ta nesa da fito na fito da gwamnati. Ita gwamnatin ai ta san ƙungiyar Izala, ai tana da intelligence da sun san duk abin da ke tafiya cikin ƙarƙashin kowace ƙungiya. Da haka ba wani abu, malam mutum ne wanda yake abin da ya fahimta yana tsayawa a kansa, kuma babu wani wanda zai tilasta cewa lallai sai malam ya dawo ya bi fahimtarsa. Yanzu mu gashi a nan Lagos an kulle mu, an ce daga daren yau ɗin nan 11 na dare ba sake fita, ba wani movement, gwamnati ba ta so. To yanzu kaga idan muka zo muka ce lallai sai mun fito mun yi, da haka mun yi jayayya da gwamnati. Shi yasa jiya da dukkan guraren da muke karatu muka dakatar da su saboda bin wannan umarnin. Duk abin da gwamnati ta ce gashi gashi, to doka ne, muna iya ƙoƙari mu ga mun kaucewa abin da zai zamanto hatsaniya, don inda tashi hankali ma ba za mu samu damar yin addini mun da ya kamata ba. Da haka muna fata a yi kyakkyawan fahimta, a cire son zuciya, a cire gaba, a cire ƙiyayya, a yi fahimta abu kyakkyawan fahimta na tsakani da Allah. Don haka muna addu'a Allah ya saka wa shi Malam Abdul Wahab da nasihansa. Kyakkyawan zaton mu gare shi shine nasiha yake tsakanin shi da Allah, amma muna clarifying wannan kalman ce dan ta fito fili, dan wanda bai sani ba ya koma ya bi in detail ya ga yaushe ne gwamnati ta fara hana wato yin taro na sallan Juma'a, yaushe ta hana a jihar Plateau. Yana da kyau a je a fahimci wannan. Mu nan gashi ai an dakatar da mu kuma mun bari don dole, ba don muna so ba. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiban, wannan jarrabawa ce, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya yafe mana kurakuran da muka yi, wanda suke laifi dan Allah a tuba, a yafi juna, a koma zuwa ga Allah, ko Allah zai tausaya mana ya yafe mana. Amma a daidai wannan lokacin ka ji kalmomin da ke fito a bakin wasu kamar ba su da addini, ba su da ilimin addini, ba su da fahimta, dama mugun nufi ne a ransu. Saboda haka ba lokaci ba ne na irin waɗannan abubuwa, lokaci ne na koma zuwa ga Allah, a tuba, a istighfari. A lokacin da aka killace mu a gida, ba abin da muke sai mu ta karatu Alkur'ani, muna tarbiyyar iyalanmu, muna samun kusanci ga Allah sama da lokutan baya, don fatan Allah ya yi mana wannan musiba da muka tsinci kanmu a ciki. Saboda haka wannan faɗakarwa ne da tunatarwa, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba cikin ƙanƙanin lokaci, ya kai mu Ramadana lami lafiya, ba mu ikon azumta watan Ramadana muna masu samun gafara da rahaman Ubangiji. Wassalamu alaikum warahmatullah.